Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da 19 da 25 da kuma tasoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurari, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji Ukraine ta ƙaddamar da sabon farmaki a yankin da Rasha ta mamaye. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa Koriya ta Kudu yayin da ƙasar ke cikin rudanin siyasa. Isra'ila ta ce ƙungiyar Hezbollah za ta ɗanɗana kudarta muddin ta saba yarjejeniyar da suka amince ta janyewa da wato a yankin Lebanon. A Najeriya, ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah a ƙasar ta ce 'yan bindiga sun kashe shugabanta a jihar Katsina.
Jiya kamar misalin ƙarfe 10 na dare, wayansu 'yan bindiga sun je gidansa, sun harbe shi, sun kashe shi. Da safe aka yi jana'izarsa. Bayan kashe shi kuma an ma tafi da matansa guda biyu da 'yarsa guda ɗaya.
To muna ɗauke da filin lafiya zinariya har ma da labarin hikayata, amma da farko zan fara da labaran duniya. Ukraine ta kaddamar da farmaki a Kursk, yankin da Rasha ta mamaye, a watanni 5 da suka gabata. Rundunar sojan Rasha ta nuna rashin tasirin farmakin yayin da masu yi mata farfagandar yaƙi ke cewa za ta murƙushe farmakin. Wani da ke goyon bayan Rasha ya wallafa hoton bidiyo da ke nuna yadda tankokin yaƙin Ukraine ke tafiya cikin dusar ƙanƙara.
The head of the Ukrainian presidential office said there was good news.
Wakilin BBC ya ce fadar shugaban ƙasar Ukraine ta ce akwai labari mai daɗin ji a yankin Kursk domin wato Rasha na fuskantar abin da ya fi dacewa da ita. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa Koriya ta Kudu yayin da aminiyar ƙasar ta Amurka ke cikin ruɗanin siyasa.
Blink he'd meet senior government officials without saying who.
Wakilin BBC ya ce Mr. Clinton wato Blinken zai tattauna a ranar Litinin, amma ba a san da wanda zai tattauna ba a ƙasar mai fama da rikicin siyasa. Masu shigar da ƙara na ta ƙoƙarin kama shugaban wato ƙasar Yoon Suk Yeol da aka tsige, amma masu gadin sa suka hana. A yau Lahadi sun ce sun hana yunƙurin sake kama Mr. Yoon. Kuma yau an ci gaba da zanga-zanga mai cin karo da juna ta adawa da goyon bayan shugaban a babban birnin ƙasar ta Koriya ta Kudu. Ministan tsaron Isra'ila ya yi gargaɗin cewa muddin ƙungiyar Hezbollah ta saba yarjejeniyar da suka amince ta canyewa daga kudancin Lebanon, to zai tilasta wa Isra'ila ɗaukar mataki.
The first condition for the agreement's implementation is the complete withdrawal.
Wakilin BBC ya ce ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta da ɓangarorin biyu suka amince, Hezbollah dole ta janye dakarunta kusa da rafin Litani cikin wata 6. Ita ma Isra'ila za ta janye dakarunta daga kudancin Lebanon a tsawon lokacin. Mr. Katz ya ce dole Hezbollah ta bi umarnin don wato ba da damar 'yan Isra'ila sama da 60,000 gidajensu wato su koma gidajensu da ke kusa da kan iyakar Lebanon. Bangarorin biyu sun sha zargin juna da sabar yarjejeniyar tsagaita wuta da suka amince a ƙarshen Nuwamba. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Shugabar ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce za a ɗauki shekaru kafin gano dubban mutanen da suka ɓata a yaƙin basasa na Siriya. Mirjana Spoljaric ta ƙara da cewa akwai mutane da dama da aka yi imanin an binne su a makeken kabari, kuma wasunsu ba a iya tantancewa ba. Bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam sun ta kira ga sabuwar gwamnatin musulunci ta Siriya ta tattara hujjoji da za su tabbatar da shari'ar waɗanda suka aikata laifi. Ƙungiyar da ke sa ido a rikicin Siriya ta ce sama da mutum 100,000 wato su ne suka mutu a wuraren da ake tsare da su a sassan Siriya tun 2011. An kama wasu 'yan ƙasar China a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo kan zargin aikin haƙo ma'adinan ƙasar. Jami'ai a kudancin Kivu sun ce suna ɗauke da sandunan zinari 10 da dubban daloli. A watan da ya gabata ma 'yan China 14 aka kama. Gwamnan kudancin Kivu ya musanta cewa an tasa ƙiyar mutanen 14 zuwa China ba tare da hukunta su ba. China dai ta mamaye harkar haƙar ma'adinai a Congo, wadda Allah ya ba arzikin ma'adinan ƙasa. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, bari mu soma da wannan rahoton a Najeriya, inda ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah a ƙasar ta ce 'yan bindiga sun kashe shugabanta na jihar Katsina, Alhaji Sirajo Ahmadu Mai Rana, a yankin Kusada.
Haka kuma ƙungiyar ta ce 'yan bindigar sun yi awon gaba da matan marigayen guda biyu da matar wato wata 'yarsa. Tuni aka yi jana'izar sa a yau a garin Mai Rana. Baba Usman Jandarma shine shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta ƙasa ta Miyetti Allah, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Abdu Halilu.
Yau da sassafe aka kira ni daga jihar Katsina cewa Siraju Ahmadu Mai Rana, aka bani labarin cewa jiya kamar misalin ƙarfe 10 na dare wayansu 'yan bindiga sun je gidansa sun harbe shi sun kashe shi, wanda yau wayewan garin yau da safe aka yi jana'izarsa a ƙauyen Mai Rana cikin ƙaramar hukumar Kusa da Local Government cikin jihar Katsina. Bayan kashe shi kuma an ma tafi da matansa guda biyu da yarsa guda ɗaya.
Ku zuwa yanzu ya kuke kallon wannan lamari?
Wato ya ƙara samu cikin tashin hankali matuƙa. Yau wata 21 kenan daidai shugaban ƙungiyarmu ta wannan jiha, wanda ya shekara 8 yana riƙe da mulki, kuma aka yi zaɓe mu da shi ya zama shi ne mataimakina na farko na ƙasa, wato Injiniya Manir Atiku Lamido. Yau wata 21 kenan shi ma da ɓacewarsa, ba a san inda yake ba, babu labarinsa. Bayan kwana 2 da ɓacewarsa aka ga motarsa a Mararraban Jos da wayoyinsa da komai a ciki. Har yanzu nan da nake maka magana ba mu san yana raye ko yana mace ba. Muna cikin wannan jimamin yau wata 21, aka naɗa sabon shugaba wata 3 kacal kenan, sai kuma wannan al'amari ya zo ya faru. To kaga wannan abu ne wanda dole ya kai ya ɗaga mana hankali, dan mu mun zama ba nan ba can, ba ma san agogon yadda suke ba a jihar Katsina, tunda wannan dai kaga shi an samu gawansa amma binne shi, harbe shi aka yi, an zo har gidansa yan bindiga ne suka tafi da iyalinsa. To kaga wannan an san yan bindiga ne suka ɗauke shi. Don haka muna cikin matukan tashin hankali da jimami kan ire-iren irin wayannan abubuwa da suke faruwa.
Wa'anda suke riƙe da iyalan nashi sun samu sun yi magana da ku?
Har zuwa yanzu nan dai muna nan muna jira mu ji bayanai daga gurin su jami'an tsaro. Ka san irin wani abu idan ya faru, dole a matsayin mu na ƙungiya mu yi rubutu takardu mu bawa hukumomin 'yan sanda da hukumomin jami'an tsaro don a kyautata bincike don mu gano me sababin wannan al'amari, kuma su waye ma suka aikata, kuma ya za a yi don a ceci rayuwar matarsa da yarsa. Saura dai yanzu muna kira ga jami'an tsaro, ga dukkan wanda wannan abu ya shafa, musamman gwamnatin jihar Katsina, ta yi bincike lalle ta gano shin ya aka yi wannan abin ya faru, ko me dalilin aukuwansa, ya aka yi har aka kai ga kashe wannan shugaba namu da yake jihar Katsina, kuma bayan wata 21 kenan da bacewan tsohon shugaba wanda har yanzu ba a san ma inda yake ba. To kaga abin ya kai inda dole sai an ɗauki mataki sosai kuma an kyautata bincike don a gano dalilin aukuwan ire-ire irin wa'annan abubuwan da kuma gano yadda za a magance su.
Wato Baba Usman Jandarma kenan, shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah a Najeriya. Ta yanzu sai filin Lafiya Zinariya tare da Habiba Adamu.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC. Kamar kullum, Habiba Adam ke gabatarwa. A wannan makon za mu duba batun kare marasa lafiya daga cutarwa. To shirin na yau zai fara ne da hirar da na yi da wata mai suna Mai Jidda da ke zaune a arewacin Najeriya, da ta dandalin sada zumunta na WhatsApp ta shaida mini cewa.
Na rasa ƙanwata shekara ɗaya da ta wuce wurin haihuwa.
To ku za ki yi min bayani kan yadda lamarin ya faru?
To abin da dai ya faru, lokacin za ta haihu sai ta je wurin shi likitan tana so ya yi mata tiyatan haihuwa. Tana da placenta previa type 2B. Sai ya ce ba za ta iya haihuwa da kanta ba, sai dai a yi mata tiyata. So da aka je wurin yin tiyata, aka shiga da ita tiyata room ɗin, aka yi aka gama abin da ake yi, likitan da nurses ɗin shi sai suka zo suka ce da Allah kowa ya fita daga ɗakin da za a kawo ta. Suka kora kowa a koma reception aka zauna. Ƙofar reception ɗin ma sai suka rufe ta, ba su batta buɗe ba saboda za a hango su ta wurin fiddo ta. To ashe ba su da stretcher, irin gadon nan wanda ake.
An ce mutum bai zama sai after awa 6, ba a so mutum ya zauna. Su kuma ya aka suka yi mata haka? Sai aka yi sauri aka zo aka rufe ƙofa. Sai suka je sai suka shiga da ita ɗakin, suka yi kama kama, suka kama ta, suka ɗora ta kan gado, suka kwantar da ita. To tana nan dai, tana nan dai, sai ta zo ta fara zubar da jini. Jini na ta zuba haka ya malalo a cikin ɗakin. So da aka ga jinin ya yi yawa, sai aka yi ma likitan magana. So da ya zo sai ya ruɗe. Sai ya zo na ya sa aka sa mata jini, aka yi mata abubuwa irin diddi ya damu dai, sai ya zo ya tafi, ya zo ya tafi. So a hankali dai daga baya sai jinin ya zo kuma ya tsaya. So already ta riga ta zidda jini sosai, don har idanunta sun yi irin alamun pale ɗin nan na alamar ba jini jikinta, sun yi farfarin nan. So Allah dai cikin ikon shi sai ta rasu.
To shin wannan abin ya faru ne a ranar da aka yi tiyatan ko kuwa sai bayan wani lokaci?
A ranar da aka yi tiyatar, ranar ta rasu.
Shin kun ɗauki wani mataki game da abin da ya faru?
To gaskiya ba zan ce an ɗauka ba, zan ce ba a ɗauka ba. Akwai lokacin dai da muna zaman gaisuwa bayan ta rasu da kwana 2, sai wata kwamishina ta zo mana gaisuwa. Da ta zo sai irin take jin ana cewa a yi sakaci ne na likitoci. Sai ta ce me ya faru, aka ce mata ai gashi gashi abin da ya faru. So nan take sai ta kira kwamishinan lafiya, ta yi complain, ta ce to maza a je a yi bincike a kai da sauransu. So sun je suka yi bincike har abin ya bi ya je midiya haka, gwamnatin Kaduna sai suka aka dora a pejinsu, suka saka cewa gashi gashi abin da ya faru, kuma sun saka hoton asibitin, an rufe asibitin kuma lasisinsa an karɓa.
Asibiti ne na gwamnati ko kuwa mai zaman kansa?
A asibiti ne mai zaman kansa.
To shin akwai wani abu da biyo bayan binciken?
To gaskiya mu dai bayan binciken dai ba a biyo mu da komai ba, ba a ce mana gashi abin da ya faru. Shekara ɗaya kenan.
So yanzu ya kuke ji?
Wallahi har yanzu muna jin ciwon mutuwarta. Mutuwa dai dole ce, amma dai mun ga dai gashi dai sakaci ne na likita, kuma lokacin mutane suka rinka magana, suka rinka complain akan shi, wannan ya ce shi ma ai kaza ya faru da shi, inda dai mutane suka rinka sakawa lokacin a social media.
Abokiyar aiki na Fatima Osman ta duba mana girman matsalar a duniya.
Wasu bayanai da Hukumar Lafiya ta Duniya ta wallafa a shafinta na intanet a watan Satumbar shekarar 2023 sun nuna cewa mutane fiye da miliyan 3 ne ke rasa rayukansu duk shekara saboda sakaci a yayin da ake kula da lafiyarsu. Alƙaluman sun nuna cewa mutum ɗaya a cikin kowane 10 na fuskantar wani nau'i na cutarwa a wajen kula da lafiyarsu. Haka kuma a ƙasashe masu ƙaranci da matsakaicin kuɗin shiga, mutum huɗu cikin marasa lafiya 100 na rasa rayukansu a dalilin wata cutarwa da suka fuskanta a yayin da ake kula da lafiyarsu. Sai dai fiye da kashi 50 cikin 100 na cutarwar, wato wanda mara lafiya ɗaya ke fuskanta a cikin kowane 20, abu ne da za a iya kaucewa. Kuma rabin wannan matsalar a cewar hukumar suna da alaƙa ne da bayar da magani. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ƙara da cewa akwai hujjoji masu ƙarfi da ke nuna girman matsalar cutar da marasa lafiya, musamman ma waɗanda za a iya kaucewa a tsarin kiwon lafiyar da ta kuɗaɗen da wannan matsalar ke sawa ana kashewa. Hukumar ta bayyana baiwa marasa lafiya kariya da cewa yanayi ne na rashin duk wani abu da zai cutar da su, wanda kuma za a iya kaucewa. Sannan matuƙar rage duk wani haɗarin da zai kai ga cutar da marasa lafiya ba da niyya ba. Hukumar ta zayyana wasu hanyoyi da ta ce marasa lafiya sun fi fuskantar cutarwa da suka hada da kurakuran da ake samu wajen bayar da magunguna, lamarin da ke shafar marasa lafiya ɗaya cikin kowane 30 da ke samun kulawa a cibiyar kiwon lafiya.
To wasu nau'in cutarwa da wasu majinyata ko 'yan uwansu ke korafi a kai a wasu ƙasashen Afirka kamar Najeriya sun hada da kuskure wajen gano ainihin abin da ke damun marasa lafiya, da wulakanci ko kyara, da tsangwama, da ɗaukar dogon lokaci kafin ganin likita da sauransu. To na tattauna ta waya da wata ma'aikaciyar jinya.